Mu ɗan arewa ko arewa waye ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi son mara san mu kamar an mana san mu. Duk ƙasar nan banda ɗan arewa ake irin wannan. Duk ɗan arewa in banda Bahaushe wa ake irin wannan? To shi irin rayuwa ce wannan. Haka aka yi mana lokacin jamhuriya ta farko har zuwa lokacin da Audu Bako yi shugabanci, yi gwamna a Kano, an isa a yi mana irin wannan a wani. Yanzu yadda Inyamuri ya yi agar a Kano, wani ɓangare ne na ɓangaren Inyamuri ko sauran ƙabilu za ka je ka yi irin wannan da sunan Bahaushe?
Babu.
To why? Don me? To an ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. An ce duk ɗan Najeriya da ‘yanci da iko da dama ya zauna a kowane ɓangare na Najeriya, yi rayuwa daidai da kowa. To mun ƙyale su, su zo sun yi da irin wannan duk a nan. Amma ba ina mu je mu samu irin wannan. Me amfanin zaman taron? Inda mu san ciwon kanmu, muna son kanmu, da ce mu kanmu makoma, mu ga dan me za a ce mu mun yarda su yi alaƙa da mutane amma su ba su yarda su yi alaƙa da mu ba. Dan me za a je a ce shekara wajen 50 ana abu, a zo a ce tashi ɗaya za a zo a raba mu da shi gaba ɗaya?
A baya-bayan nan gwamnatin jihar Legas ta rushe wasu shaguna a kasuwannin Alaba Rago da ke jihar, wanda wasu na kallon kasuwar mafi yawancinta ta al'ummar Hausawa kuma na arewacin tarayyar Najeriya ne, wanda an sha zargin gwamnatin Legas ɗin da wasu jihohin kudanci da yin amfani da irin wannan dama wajen cizgunawa al'ummar arewa da suke zaune a wannan yanki. Mai za a tofa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa alimni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa alimni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa alimni khairan minha. Wato magana ɗaya ce take ta jujjuyawa. Mu ɗan arewa ko arewa waye ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi son mara san mu kamar an mana san mu. Duk ƙasar nan banda ɗan arewa ake irin wannan. Duk ɗan arewa in banda Bahaushe wa ake irin wannan? To shi irin rayuwa ce wannan. Haka aka yi mana lokacin jamhuriya ta farko har zuwa lokacin da Audu Bako yi shugabanci, yi gwamna a Kano, an isa a yi mana irin wannan a wani. To ina wannan tarkacen da suke zuwa su yi mana sata, su sha koken, su sha ganye, su shayar da mutane, 'ya'yan mutane ƙwaya, suna kashe iyayensu? Shi ne dimokuraɗiyya? Yanzu yadda Inyamuri ya yi agar a Kano, wani ɓangare ne na ɓangaren Inyamuri ko sauran ƙabilu za ka je ka yi irin wannan da sunan Bahaushe?
Babu.
To why? Don me? To an ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. An ce duk ɗan Najeriya da ‘yanci da iko da dama ya zauna a kowane ɓangare na Najeriya, yi rayuwa daidai da kowa. To mun ƙyale su, su zo sun yi da irin wannan duk a nan. Amma ba ina mu je mu samu irin wannan. Me amfanin zaman taron? Ina gaskiyar wannan lamari? Kaga ƙarshen zalunci bai wuce irin wannan ba. Kuma inda mu san ciwon kanmu, muna son kanmu, da ce mu kanmu makoma, mu ga dan me za a ce mu mun yarda su yi alaƙa da mutane amma su ba su yarda su yi alaƙa da mu ba. Dan me za a je a ce shekara wajen 50 ana abu, a zo a ce tashi ɗaya za a zo a raba mu da shi gaba ɗaya? Da wace hujja, da wani dalili? Wani irin hukunci ne wannan? Saboda haka nake ganin wato sai mu tambayi kawai me muka yi wa Allah ya jarrabe mu da irin wannan. To ba gashi na gaya maka ba, da ba a san kowa ba san kanmu ba, a nan Kano aka zo aka rushe kantunan mutane ba? Gashi waɗansu daga cikin waɗanda abin ya shafa suna ta magana. Ga alƙali Hamza Darma ɗin kullum sai ya yi magana nan, ana tauna shi a gidan rediyo da jarida da social media. Ya ce shi ma victim ne. Gashi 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 gashi. Hatta diya ma da aka ce za a basu, an yi masa kashe-kashe da ita. Kuma shi ma yana da kuɗin diyar, shi yana mun bashi. To duk irin wannan abubuwa ne wanda yake waɗanda irin mutane ne mu da za mu zaɓi irin waɗannan mutane su ne shugabanninmu. Saboda ke nake ganin abin da ya kamata mu yanzu.
Na farko tukuna, mu yi ƙoƙarin mu ga irin laifuffukan da muka yi wa Allah, mu tuba a gare shi, mu ga menene za mu yi wa Allah horuwa ya gafarta mana. Mu ga cewa nan gaba mu yi irin wannan kurakurai ba. Ya kasance kuma sannan a halin yanzu, bacin tsakaninmu da Allah, a tsakaninmu da junanmu, mu zo mu ɗauki matakai na shari'a gwargwadon irin halin wacce ake ciki yanzu kafin mu zo ta kan musulunci. A zo a ga irin duk wani abin da aka yi wa irin wannan izgilanci da iskanci da zalunci a ko'ina a faɗin Najeriya, kasancewa su ɗan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi, wani haɗin kai za mu samu, mu samu lauyoyi na ƙwarai, adalai, masu imani, masu mutunci, masu tsoron Allah, masu tausayin bayan Allah, zo su taimaka a zo a biyo kowa da kowa haƙƙinsa ta irin yadda duk shari'a ta yadda a zo a guri a samu. To idan aka yi wannan, sai mu zo bacin mun gama da na nesa, sai mu zo a gida ma mu tsarkake kanmu, mu ga duk irin waɗannan abubuwan suka faru a baya, mu ijawo su, kuma ya za a yi maganin su. Wanda aka zalunta, ya za a yi a bi masa haƙƙinsa, a ƙwato masa abin da aka zalunce shi a bashi. Tun daga nan a gwamnatance har izuwa a kan na tsakanin ɗan adam ɗan adam, mutum da mutum wanda ba sa cikin ma mulki. Ai na taɓa yin matsala, na taɓa samun matsala irin wannan a nan kusa da gidan sojoji na Kano, Katsina Road, H Road. Ina da guri a gurin, eka 3.5 or there about, wanda zan yi gareji, zan riƙa yin sabis na motoci guda 200 duk kowace rana, da filin tashi gidajen mai, da car wash, da kayan duk irin spare part na duk irin motocin da ake shigarwa, sai za mu kasance ana sai da su. Tun a zamanin mulkin soja kafin Shagari nake da wannan tanadin. Sai da zo dole zan fara, na zo tarar da sojoji sun mun encroachment, suka zo suka shimfiɗa mami market a cikin filin nawa. Matan suka zo suka yi kasuwanni irin wayannan. Na ɗauki lauyoyi a nan, local lauyoyi, abokai, 'yan uwa. Muka je ana bin magana na har ana gayyata mu meeting a cikin Dodon Bakau Barak. Na ga sun fara ɗan shabarin haka, suna ɗan tsorata. Sai na kawai na je na samu, Allah ya ƙaddara a daidai lokacin ina memba na Urban Development Board. Sai na ɗauko katafila na su aka da aka rushe wani abu. Saboda gurina ne, ga takarduna KN 6077, tun kafin Shagari zama shugaban ƙasa. Sai kuma da aka shiga wai mulkin farar hula a gwamnatin Shagari, a gwamnatin PRP a Kano, aka yi min irin wannan. Ƙarshen ta aka zo aka gayyace mu. O, rather, sojojin nan suka je suka kai ƙarata a Ministry of Land and Survey. A lokacin, Allah ya ji kare Imam Wali, shine permanent secretary na land. Ya gayyace ni, ya ce ga ƙorafin da waɗannan suke yi. Su YY Kure ne da Aƙilu a lokacin. YY Kure yana shugabantar wakil Aƙilu. Ya kasance suka ce gashi, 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 gashi ga abin da na yi. Na ɗauko takardu na ce wannan guri ne, ga shaida, ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Su kuma da wani dalili suka yi wannan? Kuma a Urban Development Board nake as a board member. Wani shi ne Kano da yanzu. Ba wani wanda isa ije yi wani structure a gurinsa ko a gurin ubansa ko a gurin uwarsa ko a gurin waye ko waye ko meye matsayinsa. Sai ya yi zanen da aka zo aka ba da approval a nan don a tabbatar ya kare kiwon lafiyar al'umma maƙota gaba da yamma, kudu da arewa, shi ma kare lafiyarsa. To ni aka zo aka bi illegal structure a gurina. Gurina ne fa gashi. Kuma ga abin da zo zan yi, ga sign board, ga komai. To da ƙarshe aka zo ba su da makoma. Aka yi raga-raga da su. Daga baya Imam Wali, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi permanent secretary land. Ya kira ni, Ya ce, "To Alhaji Abdulkarim, ina ma ina da shekaru ƙanana irin naka in zo mu yi irin wannan abin da kake yi. Kana ba mutane shauƙi tun a wancan lokaci." Allah shi ne shaida, shi ya mutu, amma ni gani Allah baya mutuwa. Ya ce, "Yanzu abin da za a yi nan gurin, in baka damu ba, za mu mai da shi wato public guri na al'umma. Za mu canja maka guri, saboda tun da Allah ya sa kuna da wataka da gurin soja ɗin nan, kowa irin za su tafi sai sun haɗa maka rigima da waɗansu za su
Haka.
I ja mun hankali, yi mun maganganu na hankali, har ofis na ke zuwa same ni a kan Rundunar Adalci. Har sunansa da rubutu na hannunsa da akwai a cikin constitution na Rundunar Adalci wacce nake wa shugabanci na ƙasa. Ina ɗaya daga cikin wanda suka asasa na zama da su irin Malam Muhammadu Inuwa Dutse. Ya kasance da ƙarshe shi ne aka bani gurare a Zaria Road lokacin da aka tashe mu da Inuwa Wada, shi da nan ina aka Kano Line ɗin nan, gurinsa ne da ake sai da motoci. Aka tashe mu, aka bashi guri guda ɗaya, aka bani guda uku. Duk da haka guda uku ma ba su kai girman nawa ba. Shi ma da ƙarshe na samu matsala, abin bakin ciki da take ce har yanzu ina bin gwamnatin miliyan 10 a kan wannan harkar.
Ta jiha ko ta
Eh, to amma abin bakin ciki da yake gwamnatin ba gwamnati ce ta adalci, gwamnati ta zalunci, ta sata da cin hanci da rashawa muke ta fama da su tun daga bayan su sai aka kashe su. Shi ne wai duk gwamnatin da zo ta ce ta gaji assets amma ban da liability. Kadarorin da za ta samu shine ta gada, amma abin da ake bin gwamnati ba ruwanta da shi. In tana an wata gwamnatin da ta wuce tana bin ka bashi miliyan 1000, to da wata ta zo sai ta saka a gaba, sai ka ba da miliyan 1000 ɗin nan, saboda gwamnati gwamnati ce. Amma kai kake bin ta miliyan 100, wacce gwamnati ta wuce, wanda sau ba ruwan sai su ce ai ba ta kake bi ba, waccan gwamnati kake bi. Sun manta wannan gwamnatin ma ita ce waccan. To irin wannan masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓaci da shi ne babban matsalar mu. Shi yasa tilan mu ne mutane masu hankali da imani da mutunci, masu tsoron Allah, masu tausayin bayan Allah, su zo mu haɗu mu tabbatar da tsarin Allah, mu kwato wa kowa haƙƙinsa. Shi ne abin da Rundunar Adalci ta Najeriya ta tinkara, kuma wallahi ba sassautawa. Kuma in Allah da ko na mutu har ka ba ta mutu ba, kuma in Allah da ba zan mutu ba, sai mun tabbatar duk an ba wa kowa haƙƙin a Najeriya baki ɗaya, kafatan baki ɗaya ka cokan.
Allah ya yarda haka.
Musamman mu nan Kano da arewacin Najeriya. Wala ga nake kira mutane, idan suna da hankali yanzu suna sauraro, suna tsoron Allah, suna tsoron haɗu su da Allah, suna tsoron azabu Allah, suna tsoron fushin Allah tun daga duniya. To su ɗauki matakin bin abin da suka yi na ba daidai ba su gyara. Ya kasance kuskuraren da suka yi da sabon Allah suka yi su tuba. Kuma shuruɗu tawbati annadamu alama fata wanne ya ta'alla ya uda ila zambin. Suna da malamai su je su fassara musu. Saboda haka nake ganin cewa wannan abu ne wanda yake sun ga mu ma muna yi wa junanmu, suke ganin in sun mana ba abin za a yi. Yanzu wa muke da shi? In wani zai tashi da Kano ya shi zai magana a wancan, ka gaya mun shi da anan mai i da aka yi irin wannan ko masu suka yi. To duk irin wannan masifa, in za ka yi wa kanka rashin mutunci dan wani ya maka rashin mutunci, me ne laifinsa? Ya ka zagi babanka, dan ya zagi babanka ne? Ya ka zagi uwarka, dan ya zagi uwarka kuma me za ka yi masa?
Haka.
Duk wanda rai yake daɗi ai bai shi ba ko?
Haka.
Idan ka san girman ubanka ai ba za ka zage shi ba. In ka zagi ubanka, waye ko wani can da ba shi dan ubanka ba ne ba zai iya zagin ubanka ba? Wani waye ba zaga ba a nan Kano? Wani malami ne ba zaga ba? Wani mai arziki ne a nan Kano ba zaga ba? Iyaye ma an zazzage su. To haka za mu riƙa bin mutane masu zagin iya, masu yi mana mutunci? Mu da Allah ya tsara mana cewa ya ajiye arziki a sayar cewa mun taso a cikin sa iyaye da kakanni, mun zo mun runguma harkar nan, kuma a zo a ce a'a, za a yi amfani da mulki a rinka tozarta mu, a rusa mulkin, a rusa kasuwancin, a rusa arzikin namu, a rusa duk abin da Allah ya gina mu a kai. Wallahi babu wanda isa, babu wanda isa, babu wanda isa. Allah kaɗai shi ne isa. Saboda haka magana ce ta lokaci, muna ta jan hankalin mutane su daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri. Fasibir, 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 asabar tayyib, asabar tayyib, asabar tayyib. Inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin.